Akwai mutumin da zaka ga yana so ya arziki, zai je wurin irin waɗannan malamai, yana so a bashi aikin da zai je ya yi da kanshi. Za su ce mashi, to ga aikin da zaka je kai, idan kai aikin kaza ga abin da zai iya faruwa, zaka ga kaza, zaka kaza, in kana so ka je kai. Har wani ma a gaya maka zaka iya yi, kaga ɗan ƙaramin yaro ya zo maka, kuɗi kake nema, eh to za a baka aikin da zaka yi.
Wai da gaske akwai irin wannan abu?
Ana yi.
Ya shiga albara ne.
A ba almara, ana yi. Za a baka wani ɗan ƙaramin yaro ya zo maka. Ɗan yaron zaka sha ka ɗan ɗifil a gaban ka zai zo, amma kai shi ya fi cika maka ɗakin. Zaka kai kanka a watsa kake a ɗakin. Sai ya ɗan nan liga shi ɗan ƙarami amma sai ƙaton kai. In ya zo gaban ka sai ya yi zai ba karo. Kaga zaka iya haka. To ka samu matsala.
A'a.
Ko da ka samu kuɗi za kana tafiya kana fisga. Ka fahimta? Akwai wanda aka ba mu labarin ya wannan aiki, yaron nan ya zo ya kai ne karo ta gaba. Bai tsorata ba. Yaron ya zo ta gefen shi ta nan, yi haka ya kai mai karo irin ta kai ta gefe, bai tsorata ba. Ya koma ta yi mai karo ta nan, duk bai tsorata ba. Sai yaron ya tafi kif kif ya zago ta bayan shi, irin zai bi ta ƙeyan nan, sai dan ya kai dan wani. Za ka tashi kai wuridin nan tsakiyar dare. Idan ka kammala wuridin, za ka samu ƙwai na kaza ƙwaya uku. Idan ka samu ƙwai ƙwaya uku na kaza, za ka ɗauko su, ka samu rushen ka ɗan madaidaici, ka samu man gyaɗanka da daddawarka ta miya da albasa da komai da a soya ƙwai da ya daɗi. Za ka ɗauko, idan ka gama wuridinka a ɗaki ƙarfe 3n dare, kai tsaye za ka tafi maƙabarta. Ƙarfe 3n dare.
To fa.
Idan ka je maƙabarta, ka je ka samu ka ɗan zauna, ka kunna rishen nan, ka kunna wuta, ka ɗauko kaskon ka sa mai, ka ɗauko ƙwai ƙwaya ɗaya, ka samu ƴar roba ka fasa, ka kaɗa, ka kaɗa, ka kaɗa, ka sa mai duk abin da ake sawa, ka soya, coin coin, ka juya, ka tsame, in ya soyu sai ka cire, sai ka ajiye. Kana cirewa da ka ajiye, za ka ga ba daga inda baka zata ba, in ji bature ce from nowhere, za ka ga wani mutum kawai ya zo maka.
Masu gadin makabartan kenan.
Wani mai gadin makabarta? Kai ma baka san shi ba.
A'a.
Kana aje
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Bari in baka wani misali, wani labari guda ɗaya. Wani Bafulatani ne ya aure. Da ya aure sai irin yana so ya je gaida surukan shi, kwana biyu samu zuwa ba, yana za shi ne wata ran ya tafiya mai nisa. Tafiya ce mai nisa kuma gashi ana ƙwalla rana. Ya tattaki a ƙafa ya je gidan nan. Ka san Bafulatanin mutum akwai kunya. Akwai kawaici.
Sosai.
Ga zumunci. Ya taka ƙafa har gidan surukan shi. Yana zuwa aka yi sane da zuwa, sane da zuwa, aka anshe shi. Kuma abun a gidan, ita daga surukar tashi a gidan sai mijinta, ba su da yawa.
Allah sarki.
Yaran gidan kuma duk ba su nan, sun tafi makaranta. Shikenan sun tafi makaranta, sun dawo, sun je kiwo. Sun dawo makaranta, sun tafi kiwo lokacin da ya zo. Sai surukar ita kaɗai ce a gidan. Kuma kaga da nauyi ta zo ta kawo mashi wani abu. Amma dai haka ta zo aka bashi masauki, sane da zuwa, aka aje shi a ɗaki, ta je ta kawo mashi madara. Irin madarar na haka. Aka kawo ta a cikin ƙwarya cike. Aka ajiye, ce ai shi ya ƙoshi, aka ga ruwa, ya ce ai ya ƙoshi bai sha ba. Aka ce ka san mu Fulani akwai kunya. Ka san ni ɓangaren har yanzu gashin mamana da ka san gashin zomo kamar auduga.
Mai santsi
Ya haka gashi har yanzu gashin mamana ai mu Fulani ne.
Sarki.
Za ga abin ya taso mun sai ga cewa ina ta dan nuna isa haka saboda mu Fulani ba ma sare ne. Ka fahimta? Sai aka kawo mashi, sai ya ce ba zai sha ba. Juyin duniya, juyin duniya, mutumin kai ce ba zai sha ba. Ya ce ai ya ƙoshi, kuma ga kishi yana ji, ga zafin rana. Aka ajiye mashi wannan nonon a wani ƙwarya haka, a wata ƙwarya. Aka ajiye mashi, kuma bai sanyi aka ajiye mai. Ya ce ai ba zai sha ba, ya ƙoshi, ai ya sha abun shi a gida kafin ya zo, kaza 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 kaza. Ta ce to yadda aka fita aka bashi wuri. Ka san na gama ba a gaisuwa sai an ci abinci. Ni na sha zuwa wurin Fulani, wallahi za ka kai ta ce musu ina wuni, ba tsaya su an sama, sai sun kawo maka abinci ka ƙoshi.
Sai a zo a zauna a fara
Aka ajiye mashi can da aka aje faras, aka aje nonon wannan madara a cikin abin nan, ya ɗan leƙo haka tara bai ga ta fita ta tafi ita surika tashi, sai ya ɗauka kwal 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 kwal. To yana sha, ashe ta dawo kuma ta kawo mashi ruwa.
A'a.
Sai kawai ta ɗaga labule, salamu alaikum, ta shigo, yana ganta ya ƙwarya kai sha, sai ya kifa a kan shi, ya zuba sha, ya shafa fuskar shi, ya mata zan maki odudu. Eh, irin da wurin kuke nan ba, zan maki odudu.
Subhanallahi.
Eh, irin ka gane, sai ta fita ta bashi, wallahi kifa ya fuskar shi.
Subhanallahi.
Zan maki odudu, irin ka gane, irin a ce to lafiya ya.
Sai dai kawai ta bishi dariya kawai ke.
Ai fita ta yi, ka gane, kunya ce. Su Fulani suna da wannan. Zan koma maka can baya da muka zauna ni da Gabiya, bawan Allah ne ya fito, ya shiga ya fito, ya dawo ya ba mu, muka dan sha nono da abin da mu gama, sai ya ɗauko wani kundi. Da ya ɗauko wannan kundin sai ya riƙe hannun shi, ya rasa abin da zai mun, ya shiru, sai ya fashe da kuka. Kuka, ina tsaye ina kallon ikon Allah. Sai na ce mashi, "Bawan Allah, me ya faru?" Sai ce a yanda ya ɗauko kundin nan ne ya ga cewa sirrin gidansu ne zai bani kawai, shi ya sa shi kuka, saboda ba wanda za su iya ba wannan sirrin, amma abin da ne mashi, wallahi shi ne zai bani wannan abu.
Ka abu ne cancanci ya baka.
Na cancanci ya bani. Ya ce gashi, ya ce in zo gida duk in yi photocopying wannan kundin mai da mashi da nashi. Kuma kundin kowanne, bari in baka misali, idan an ce maganin bindiga, ka san iyayenmu na baya za ga an yi hoton bindiga da arsasanta a ƙasa, sai a rubuta za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Kuma ayoyin Qur'ani ne. Na ce mashi na gode. Na zo muka yi photocopy, na haɗa da dame dame. Ya ansa, ya godiya, ya ce ba abin da zan maka da ya wuce wannan. Ya ƙara ansa, ya ƙara tsage mun da kuka, ya ce ya ji nauyin bani wannan abin, amma dole a bani.
Ka cancanta.
To kowane gida akwai kundinsu. Kowane gida akwai kundinsu.
Inda gidan malamai ne.
Inda gidan malamai ne. Idan ba gidan malamai ba, ka fito gidan makera akwai tsarinsu, gidan mahauta akwai, gidan manoma akwai. Kowane gida akwai.
Ka san malam muna ganin ire-iren da yake ka sa akwai business center na Tauraro Arewa TV. To ana ta kawo photocopy ire-iren wannan abubuwan.
Za ka gani,
To a za ka cin duruwa na akwai photocopy.
To wani ne
Saboda mun gaba zan nuna maka.
Wani baya so ya rasa wannan kundin. So abin da muka yi magana, mu ba mu ce tsafi ba, shine magana da nake da maka ita. Ba mu ce tsafi ba, ba mu ce tsafi ba. Saboda haka duk wanda ya ɗauka tsafi ne, mu mu faɗa ba. Wanda kuma ya zarge mu haka, ya haƙuri. Wanda ya zarge mu, mu 'yan adam ne, ba za mu ci kuskure ba. Amma babu cin mutunci, babu cin zarafi, babu tozarta, babu wulakanci. A nan muka zauna, wani ya magana, ya ba da labarin shi da ya ba da a zaman shi wata ƙasa. Nan muka zauna muka ce da 'yan agulla da 'yan takarun da ake magana su yi haƙuri, babu cin mutunci a Tauraruwa.
Wanda ke ma Kaga ba mu muka yi ba, shi ne duk da ke cewa ra'ayin kan shi ne, ba ra'ayin Tauraruwa ba, amma duk da haka kaga sai da aka bada
Ya faɗa, ba ra'ayin Tauraruwa To ni abin da ya mun nauyi, Aminu, mutumin da ke gan shi da kima ne mahaɗan da shi, wallahi abin nan ya mun nauyi, wallahi ban iya bacci ba a ranar nan.
In maka na wancan yare ya ce abin ya zafe ka.
Ya zafe ni, saboda ko na auna abin, to ta yaya zan bayyana kaina a fahimce ni? Ta yaya? Kai ma na kira ka na hana ka bacci a wannan daren. Saboda da Allah, idan kai dan boko ne, ka tsaya matsayinka na dan boko. Abin da aka faɗa, idan baka fahimta ba, ka yi tambaya, ka san ma'anar tsafi, ka san ma'anar aikin da aka ce an yi, ka san kaza kaza. Ni bari in gaya maka misali, ina yawan sauka Alƙur'ani a gidana. Nakan kira malamai su zo su zauna, mutum bakwai, takwas, 10, a zo a zauna. Idan muka zauna a yi saukan Alƙur'ani, idan aka yi saukan Alƙur'ani aka kammala, sannan mu ci abinci, a yi walima. Misali so in baka yanzu, misali gashi nan, kaga nan saukan Qur'ani muke a nan wurin yanzu. Kaga yanzu gashi nan ana karatu a cikin ɗaki na ne, akwai ɗaki da na ware na ake saukan Qur'ani yadda kake gani a yanzu. Gashi an saukan Alƙur'ani yanzu aka gama, duk ga malaman nan a zaune. Kuma abin da zai baka mamaki, yawancin wa'innan alarmomin ƙannena ne. Ka fahimta? Yawancin su alarmomin nan duka ƙannena ne. Haka za a zo a zauna, za su sauka Alƙur'ani, a gama, a yi addu'a, a kammala, a shafa. Na taɓa gaya ma kwanakin ce Malam Muntari zo, Malam Yahaya zo, malam kuma dukkan su ba wai ce ma zaune bane. Yanzu a nan akwai masu digiri, akwai masu digiri, Akwai masu PhD a nan wurin.
Yan boko ne kuma.
Yanzu ga wannan Yahaya da kake ganin shi a gefe na, digiri gare shi akan shi, sannan ma'aikacin yaɗa labarai ne, zaka yana aiki da gidan rediyo na jihar Kaduna. Duk ma'aikata ne ga su nan wurin, amma za a zo a zauna saboda abin da aka gada kenan dama. Za a zo a zauna a karanta Alƙur'anin, a gaya ma Allah buƙatar da ake so. Ka fahimta? Wani lokacin muka gama, mu yanka kaji gari guda, a soya ko a yi farfesu, a dafa shinkafa, a ci abinci, a yi ma Allah godiya, a yi walima, a tashi. Akwai wanda muka gama can wurin, akalla mun gayyaci jama'a, bayan an gama karatu sai kai mutum 100. Ba wai a'a dan a'a, kawai ana gama karatun aka ci abinci, kowa ya tashi, aka yi tsire, aka yi waye, aka ci, aka yi ma Allah godiya, aka nemi buƙata a wurin Allah. Mu mabukata ne a wurin Allah.
Sosai.
Mu fakirai ne, muna nema a wurin Allah.
Kullum Cikin abin nan buƙata ake.
Bukata muke nema a wurin Allah, duniya da lahira. Mu ne Allah yake kiran mu Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ka fahimta? So da Allah mu sani kowa ya tsaya matsayin shi. Shi yasa nake so in zama malami.
Ke dai ba malami bane, amma Allah ramma ne.
Ni a'a.
Ya shak.
Mu cikin malamai muka fito, muna kallon abin da suke yi, ka gane? Yawwa, koyi miki kafin zama.
Allah ramma Mustapha.
In na zama Allah ramma Aminu.
Shehi ne kuma.
Idan ka ce in maka sauka, ya kayan ka sa. Kwarai da gaske.
Ba ragon ba ma.
Sai an yanka sa. Ai mutane sukan kasa ganewa ne. Ba wurin Allah kake nema ba? Ka baiwa Allah. Ya ce man zallazi yuqridullaha qardan hasanan fayudaifahu lahu adafan kathira. Ka gane? Rance Allah yake nema, wai zai ba Allah rance? Rance mai kyau Allah zai ninka maka, zai maida maka da mai yawa. Kuma shi wallahu yudaifu liman yasha'u. Saboda haka kana nema a wurin Allah, wai ka zo kana ban naira 50,000, 100,000 na mene? Me zan maka? 50,000, 100,000. Aminu, ka roki Allah, ka roki Allah ya maka. Akwai wani abokin aiki na, Sani Magaga, ya yi aiki a jihar Kaduna. Magana mai kyau zan faɗa, ka a ce na zagi Magaga.
Eh, kara ce an kira sunan shi.
Magaga amini na ne, mutumi na ne ma. Ko ran Juma'an nan ko ran shi ne muna tare shi gidan Alhaji Sani Aminu, ran Asabar ne, gidan Alhaji Sani Aminu da ake ce masa Daba, tsohon shugaban karamar hukumar Kaduna ta Kudu, ya aurar da yarinyar shi. So ranar mun haɗu, har ma shi Magaga ma ya ritaya a aiki. Ya ma kuma bani wata shawara wanda za mu tattauna da kai nan bayan mun tashi, kuma shawara ce mai kyau, za mu sata a cikin abin da muke gabatarwa. Wani sabon tsari ya bani shawara, insha Allah rabbi. Na kalli abin, abu ne mai kyau. Magaga muna zaune muna fira, sai ga kamar akwai yan adawa a kusa da mu. Ka san wani aiki ba rasa adawa. Sai yana cewa malam malam, ya ce malam malam, irin an raba gidajen gwamnati a lokacin nan, ana cewa kowa na sayawa, wasu na sayawa, shi bai sayar da nashi ba, an taya bai sayar da ba. Shikenan sai aka ga Magaga ya canza mota. Ha, ga tsohon motar Magaga ya ƙara kawo sabon mota.
Kuma sanan bai sai da
Bai sai da tsohon ba. Aka gidan shi ya canza kujeru, ga tsofin an fito da su waje, ana fentin gida, bai sai da gidan ba. Da aka zo muna zaune muna fira ka office, ya ce malam malam, ni da daban da hankali ina haka in buɗe hannuwa na in ce Allah ka bani, in goware su haka, Allah ka bani, ashe da Allah ya bani da na haukace. Ya ce kawai da Allah ya mun ɗan ɗis ya ɗiga mun sai na gigice. Ɗan ɗis aka mai ce sai gigice. Saboda haka shi Allah haka yake, yanzu in ya tashi azurta ka zai maka abin da za ka yi mamaki.
Sosai.
In za ka ba Allah rance, ya ce rance mai kyau.
Sosai.
Zo kana ba da wai kaga wani ma baka wai ga 5,000 ko 10,000 ai mai addu'a. Kana son addu'a Allah ya biya maka buƙata, kai abin da ya dace mana.
Ana sai Allah ya biya buƙatar, kuma ana kyashin Ana ganin kyashin abin da za a bayar.
Ana ma Allah rowa. Kana dunkula hannayenka, ba a yi. Saboda wannan maganan kenan. Allah ya samu dace, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Akwai masu tsubbace tsubbace, akwai, bari mu baka misali yanzu. Akwai mutumin da zaka ga yana so ya arziki, zai je wurin irin waɗannan malamai, yana so a bashi aikin da zai je ya yi da kanshi. Za su ce mashi to ga aikin da zaka je kai, idan kai aikin kaza ga abin da zai iya faruwa, zaka yi kaza, zaka kaza, in kana so ka je kai. Har wani ma a gaya maka zaka iya yi, kaga ɗan ƙaramin yaro ya zo maka, kuɗi kake nema, eh to za a baka aikin da zaka yi.
Wai da gaske akwai irin wannan abu?
Ana yi.
Ya shiga albara ne.
A ba almara, ana yi. Za a ba ga wani ɗan ƙaramin yaro ya zo maka.
Bayan ka rufe ƙofa.
Ɗan yaro a dama wani ai sai tsakar dare. Ɗan yaron zaka sha ka ɗan ɗifil a gaban ka zai zo, amma kai shi ya fi cika maka ɗakin. Zaka kai kanka a watsa kake a ɗakin, sai ya ɗan nan liga shi ɗan ƙarami amma sai ƙaton kai. In ya zo gaban ka sai ya yi zai ba karo, kaga zaka iya haka. To ka samu matsala.
A'a.
Ko da ka samu kuɗi za kana tafiya kana fisga. Ka fahimta? Akwai wanda aka ba mu labarin ya wannan aiki, yaron nan ya zo ya kai ne karo ta gaba, bai tsorata ba. Yaron ya zo ta gefen shi ta nan, yi haka ya kai mai karo irin ta kai ta gefe, bai tsorata ba. Ya koma ta yi mai karo ta nan, duk bai tsorata ba. Sai yaron ya tafi kif kif ya zago ta bayan shi, irin zai bi ta ƙeyan nan, sai dan ya kai dan waiga ta ina zai bai. To yayi nasara, suka ce ya samu kuɗin, amma kuma yana cikin lissafin kuɗi, zaka dan yaka ya waiga. An samu matsala.
To amma to in kuma kai ne ka riga kai mishi karan kuma fa to?
Ta ina kai mai karo, Aminu? Wannan kan ai ga nutse a cikin shi.
A to wai karewar rashin tsoro kenan, kai ka kai mishi karan kafin ya kai maka.
Ta ina zaka fara? Kai da kake nan yanzu akwai wanda ya wannan wurdin, wani ƙari ne a wurinmu, aka ba shi wurdi na aula laka fa aula thumma aula laka fa aula, suna badawa.
Wai za akwai irin wani abu?
Wallahi ana yi, Aminu, suna yi sosai. Za a ce ka je kai kaza.
Kuma ana yi, ana samu din kuma da gaske.
Ƙwarai da gaske. Za a ce kai Kaza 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 kaza, kaga cinya ta faɗo, duk suna yi.
Ni na cin wani labarukan, ni na ina ɗauka tatsuniyoyi ne kawai.
To wannan yaron da yi, ina so in tabbatar maka, ƙani ne a wurinmu aka ba shi wannan wurin. Wallahi Aminu, yayi wannan aikin. Na farko yaron nan gidan malamai shi ma ya fito, amma dai gaskiya bai da wani karatu a kan shi, ɓangaren boko da ɓangaren islamiyya ko wani abu. Da ya wannan wuridin, abin da ya roƙa shi ne, shi yana son ilimi ne. Bari in baka misali. Da aka ba shi aikin ya je ya buga, ni a ranan ana kwanciyar gumi, ina kwance a wani wuri haka da yake abokai abokai, za a kwanta irin kwanciyar da ake da gumi. Wajen ƙarfe 2 dare da wani abu sai na gan shi a guje ya fito, ya gama wuridin. Bayan ya gama wuridin, ya nemi abin da zai nema. Ya ce yana wuridin sai ya ga wani tsoho. Tsohon ya zo mashi da wata sanda a hannun shi. Har mu mun je neman malamin da ya bashi wannan aikin. Ya ce aka ce kuro, ya ce Kurmin Mashi, muka je Kurmin Mashi, ya ce ina ne lokacin muka je, saboda bai kai matsayin da za a bashi wannan aikin ba. Kwakwalwar shi bata kai ba.
To wai bisa ga shekaru ko
Shekarun shi, kwakwalwar kwata-kwata shekarun shi bai kai a bashi wannan aikin ba. Aka bashi, ya ce an bashi wurin aure laka fawula ne. Da ya zo ya gama, according ko in ce maka ta yadda ya yi nashi bayanin, kawai sai ya ga wannan tsohon ya zo mashi da sanda hannun shi da buta da carbi. Ya ce mashi, "Yaro, neman me kake min?" Sai ce mashi, "Baba, ina so ne in yi ilimi. A ɓangaren boko ina so in zama professor. A ɓangaren addini ina so in zama kamar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi." Sai ya shafa mashi kai, ce, "To yaron, ilimi ne ka samu, amma kar ka gaya ma kowa." Ina baka labarin nan, wanda suka san labarin sun sani, abin ya faru a unguwata, kuma yaron nan kanin mu ne. Baccin da nake na ga lokacin da yaron ya fita da gudu, ashe ya ga wurin ne, ya ga wannan tsohon ya mashi wani aro, ya shafa mashi kai, sai ya ruga dinga buga ma abokan shi ƙofa, "Wani, na ga malam baba, na ga malam baba, na ga malam baba."
Ba a cikin riga kuwa.
Ya ce kai faɗa. Malam baba ya zo, sun gama magana da malam baba.
Subhanallah.
Yana komawa daga nan aka samu matsala. Za ga shi aka zo sai da kulle shi a ɗaki.
Ya saba sharadi.
Ya saba sharadin da aka bashi. Abinda na ji, yaron nan sai ya je buɗe masallaci. Suna da akwai makullin masallaci aka hannun, sai ya je buɗe masallaci wajen ƙarfe 2n dare, sai kawai da wajen 2:30 ko na dare ne, sai ya je ya sa kujera kai zauna, ya sa microphone. Bacci nake, amma wannan kira sai ta tashe ni, sai na ji sautin kira'a a kunne na. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka ɗauki wannan kira?
Eh, marigayi Ibrahim Arab.
Ba ya roki Allah ya bashi ilimi kamar na Sha Abubakar Mahmud Gumi ba?
Eh.
Bismillahir Rahmanir Rahim, ya dinga kira irin ta marigayi babanmu Hafizahullah Sheikh Ibrahim Arab.
Ibrahim
Idan ya gama jan bakin, sai ka ji yana fassara Qur'anin da muryar Sheikh marigayi Abubakar Mahmud Gumi. Wallahi tallahi, sak muryar haka na ji. Ina kwance na tashi na zauna, na ɗauka kasi aka sa masallaci, na leƙa na gashi a zaune, ya sa alkyabba ta baban da rawani da kuma ya zo yana karatu. Kun gane kaza kaza, yadda ka san marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi.
Kawai duk an mishi kamar irin downloading haka kawai.
Yawwa, haka ya dinga wannan karatun.
Kuma da duk bai da wa'annan.
Ina yake da me ya sani? Da ya dawo, yaron nan ya zo ya zauna, wallahi in ya fara maka turanci sai ka zabura a guje, ka ji harshen yadda ka san bature yana zaune a turanci. Rubutu har writing, yana maka rubutu, tebur ya cika da rubutu, rubutu ko yake yi.
Kawai nan da nan ne kawai, ba wani magana a ce hankali hankali.
Yana quoting maka, ya ce a cikin Attaura, muka zauna, na je na zauna da shi, yana ban labarin a cikin Attaura an ce kaza kaza, cikin Zabura, Injila an ce kaza, idan ka koma Sufi Ibrahim an ce kaza, ka koma Alqur'ani aya ta kaza ta ce kaza. Mustafa, haka muke ta magana da shi yaron nan, ina kallon ikon Allah. To haka dai nan ya dan samu matsala saboda wannan saba ka'idan. To kaga wannan wani aiki ne ake ba mutum ya je yayi, ka fahimta? Za ka kawo masu kuɗi lokaci za ce sa da kuɗin lukudi, saboda ba maki an ba mutum sharaɗi kare kaza, kuma kuɗin ga yanda za ga ya dinga tara kuɗin baya ci. Duk irin wa'annan abubuwan ne wasu ke taɓawa, ka fahimta? Akwai wani aiki da zan baka yanzu za ka yi, Aminu, ka shirya. Ana yin aikin ne ƙarfe 3n dare, amma za ka samu mahaukatan kuɗi.
To masu kallo, ku saurara.
Idan ka tashi kai wuridin da zan baka yanzu.
Amma fa kada a gani na yi kuɗi a ce fa shi ne wanda ya bani in ne fa, amma dai ci gaba.
Za ka tashi kai wuridin nan tsakiyar dare. Idan ka kammala wuridin, za ka samu kwai na kaza ƙwaya uku.
Idan ka samu ƙwai ƙwaya uku na kaza, za ka ɗauko su, ka samu rushen ka ɗan madaidaici, ka samu man gyaɗanka da daddawa ka ta miya da albasa da komai da a soya ƙwai da ya daɗi. Za ka ɗauko, idan ka gama wurdinka a ɗaki ƙarfe 3n dare, kai tsaye za ka tafi makabarta. Ƙarfe 3n dare.
To fa.
Idan ka je makabarta, ka je ka samu ka ɗan zauna, ka kunna rishen nan, ka kunna wuta, ka ɗauko kaskon ka sa mai, ka ɗauko ƙwai ƙwaya ɗaya, ka samu ƴar ruwa ka fasa, ka kaɗa, ka kaɗa, ka kaɗa, ka sa mai duk abin da ake sawa, ka soya coin coin, ka juya, ka tsame. In ya soyu sai ka cire, sai ka ajiye. Kana cirewa da ka ajiye, za ka ga ba daga inda baka zata ba, in ji bature ce from nowhere, za ga wani mutum kawai ya zo maka.
Masu gadin makabartan kenan.
Wani mai gadin makabarta? Kai ma baka san shi ba.
A'a.
Kana aje kwan nan zai zo ya ɗauki wannan kwan kawai ya ɗauka ya wuce baka wuri. Kai baka san waye ba, kuma shabaron shi da kai.
To ai zai ɗauki abin da ba ba shi ba.
Ai aikin kenan dama ai. Abin da ake so, target ɗinka shine akwai wanda zai zo na uku da wata ƴar hula akan shi, to hula ake so ka ɗauka. Idan ka soya kwan ka aji, na ɗaya zai ɗauka ya tafi. Sai ka ƙara soya na biyu. Shi ma na biyu ne in ka soya, za ga wani ya zo. Kana ajiyewa, shi ma ga wani ya zo, baka ga inda ya zo ba, zai ɗauki kwan nan ya tafi. To na ukun ka shirya, shine target ɗinka. Idan ka soya na ukun sai ka sa, kana sawa coin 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 ya soyu, ka tsame sai ka ajiye. Idan ka tsame ka ajiye, za ga wani ya zo maka. To shine da wata ƴar hula akan shaka zai zo maka. Hula ake so ka daƙuma ka ɗauka. Idan ka tsira da hula na Aminu, ka gama.
To in kuma yayin nemi ya hana ka?
To shine ke son gaya maka yadda zaka yi. Ya zai hana ka? Abin da zai faru shine da ya zo tsuguna zai ɗauki wannan kwan da ka soya na uku, yana sunku ya ɗauka, sai ka figi hular, sai ka zindima a guje. Idan ka zindima a guje, shi ma fa zai biyo ka ya ƙwace hular shi. Amma in Allah ya sa ka tsira, ka komo gida inda ka fara wurin ɗinka, ka isa gida ka tsira, shikenan. Amma in ya kama ka a hanya.
A to misali ka je da moto ko da mashin fa?
Wani maganar mota ko da mashin? Kai ka taɓa ganin ka gudu ba aljani? Ka fahimta? Wannan abin da kake ga ana magana, su malamai sun sani. Ko da ba daidai na faɗa ba, akwai gyare-gyaren da za su yi mun malaman, don suna jin mu, akwai su.
Sosai kuwa.
Akwai su suna ji, kuma wallahi sun san wannan maganganun.
To yanzu kana gan a ce kenan masu zuwa irin a Facebook, TikTok suna ce suna irin faɗa a kaza kaza, aiki kaza kaza.
Eh.
Akwai na gaskiya, akwai na ƙarya kenan su.
akwai abin A'a, akwai gaskiya a ciki. Saboda ina bi ina gani. Akwai wanda yake bi yana faɗan abu ya ce kaza.
Amma na taɓa ganin an ƙura wani ne ai.
Eh, amma ka sani Aminu, ai duk abin da yake zaka ba da, kamar ni yanzu ai ba komai zan ce ma kaza kaza ba. Ka gane? Saboda akwai abin da yake da ka'ida wurin bayarwa. Sai ka fito social media ko ka fito kawai on air kana cewa kawai aje ai kaza, ai kaza, ai kaza. Ka fahimta? Wata shekara, Allah ya ji ƙanshin Dahiru Usman Bauchi, Allah ya gafarta mishi.
Amin, amin.
Muna zaune da shaka muna program da shi, sai wani ya bugo waya yana roƙon alfarman cewa yana so a taimaka mashi da addu'ar da ake ba yara suna sha suna haddace Qur'ani a shekara 7. Abin da Shehu ya ce mashi take a wurin, a nan za a baka a gidan talabijin? Kaga abu ne mai tsada ai.
Sosai.
A nan ne za a baka? A nan za a baka? Ba kai ladabi kai biyayya ba?
Kuma sannan in aka bashi, an baiwa mutum dubbai ne, ba shi kaɗai.
Wani bai ma san amfanin shi ba. Akwai abin da mutum in ba ya zo ya tambaye ka ba, mahaifiya na yawan gaya mu wannan maganar. Duk abin da zaka ba mutum ya san muhimmanci abin. Bari in baka misali. Da idan mace na naƙuda, Mustapha kaza kaza, zan baka in ce ka je kai kaza, kai mata kaza, kai mata kaza. Idan ta haihu sai ce to da Allah daga yau zuwa kwana 7 ɗan ga abin da ka karanta min Alƙur'ani sai in baka. Sai daga mutane sun mai da abin ma banza. Ka fahimta? Idan mutum bai san muhimmancin abu ba ko bai tambaye ka abu ba, kar kai wannan karambanin.
Sosai.
Shi yasa daga baya sai na daina. Amma haihuwa an ka zo ka ce kaza sai in baka. A'a, yaye ne zaki, kin yaye yaro, kina so a baki maganin yaye, da Allah addu'a yaye, zo ki kawo sadaka mai kauri a baki. Na je na ba da kyauta. Dalilin da kaji ina yawan gaya maka kenan, saboda mutane ba sa girmama abin da kake musu don kamar musu amfani shi ba.
Sosai.
Wata ran na wuce sai na ga wani abokin aikinmu akan babur, ni ma ina kan babur. Sai na gan shi ana iska da ƙura, idan shi sai wani haka yake haka. Sai ban ji daɗi ba. Sai na ce mashi ka nemi glass. Sai na ce ka nemi glass zai taimaka maka saboda idonka. Sai ce min ya gode kaza kaza.
Bayan mun na dawo gida, sai na kira shi a waya. Sai ce maka zan so maka irin na ido na. Ka fahimta? Ai yana da tsada. Ko ka ɗauka irin ɗan shafal-shafal nan ne?
Na ɗauka irin namu ne.
A ba ne, kalle shi da kyau mana, ai babba ne. Sai na aika aka so mashi. Saboda wannan, saboda nashi ɗin ma sai na ƙaro har na so guda uku. Na aje guda biyu extra nawa, saboda za ka ina ajiye don canzawa misali. Sai na ɗauko nashin da na siya mai, sai wallahi Aminu, har yau ya zo ya anshi glass ɗin ya zo ansa.
Saboda kai ne ka nema.
Na kira shi, ka ajiye min, ba damuwa, zan ma zo sai in biya ka ma, ka ƙara so wani ma sai in biya ka kuɗin, sai an shi ɗayan zan ba kuɗin kaza kaza kaza. Yau ina baka labarin na aƙalla ina ganin tun kafin azumi har yau har na kyauta da glass ɗin. To kaga inda shi ne ya san cewa iska nan tana mashi matsala a ido, ka fahimta, ya ga akwai damuwa ya buƙata, kaga zai fi abu da Amma mutum ma ya kira ka, sai na ji haushin kaina, me ya kai ni wannan karambanin ma tukunna?
Zai fi daraja sosai. To ka san ko yaushe kace zaka mutu abu kyauta, zai ga kaman kai ne zaka amfana.
Yawwa.
Abin da mutane yan adam suke yawanci suke fasara kenan, eh.
Basu gane wannan abun ba. To shi yasa mafi akasari ni in na tashi neman irin wasu abubuwa irin haka, ka gane, in mutum ya tashi nema, in ya tambaya sai ka ce mai to gashi wani, eh kaza ne, eh to ga yanda ake kaza kaza kake nema kaza, wanda ba mu gane ba sai mu tambayi magabata. Tunda yanzu ba magabatan sun tafi, sai mu duba kundin da suka ban mana. Ai sun ban mana. Sun ban mana. Ka fahimci magana? Sun ban mana.
Sosai.
Wani kuɗi aka ban mashi masu tarin yawa. Kuɗi masu sunan kuɗi masu zafi aka washe a hannun shi, suna nan azube, miliyoyin kuɗi. Wani biliyoyin kuɗi aka ban mashi.
Sosai.
Wani an ban mashi gidaje da abubuwa masu yawa.
Sosai.
Mu kuma kundi aka ban mana, Aminu, kundi ne.
Sosai.
Sai dai yanzu akwai wani kundi, akwai wata takarda ce ƙwaya ɗaya da malam ya rubuta wasu ayoyin Alƙur'ani a cikinsu. Bayan ya rubuta, ya yi wani rubutu a ƙasa, amma bai mun bayani bai koma ga Allah. Abin na ci mun tuwo a ƙwarya. Takardar na kuma ba wanda zan iya kai ma wani abin ya mun bayani shi, babu shi.
AI.
A AI ba bai isa ba, bai da wannan A bai san
To ai shi ne aka ce ya sauko da da ana maganar Google, yanzu kuma an dawo maganar AI.
Na rabu da shi. Ka fahimta? Kullum ɗauko na duba, ga shi ya bayanin kazan, amma ban fahimta ba.
Sarki.
Da yana nan sai in je in ce to ya za a yi kaza, sai ce mun ga yanda za ka karanta, ga nafilan da za ka yi, ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi, Aminu. Ka fahimta? Akwai ran da mahaifina suna karatu, ina zaune, sai yake cewa idan ka karanta kaza, ka karanta kaza, ka karanta kaza, ya ce za ka iya zuwa ka samu mutum, ya ce wallahi mutum mai rufin asiri, mai kuɗi, don ya ɗauko kuɗi masu yawa ya baka, kamar irin su miliyan 10 nan ko miliyan 20 ko miliyan 50 ko miliyan 100 ma, ba wani abu ba ne, amma fa ba a san ran shi ba.
Wato kuma kaga akwai zalunci kenan, eh.
Kana ji da magana? Ba fa a san ran shi ba zai baka. Ya ce zai baka, amma ba a san ran shi ba.
To, amma kuma ka zalunci ya shigo kenan.
Sai ce wallahi bai taɓa yin wannan aikin ba. Ya rantsuwa da Allah, suna karatu, ina zaune a gefe ina ji. Ni kuma sai na ja layi akan wannan kalman. Ka san mu kwaɗayi ne, ni akwai son kuɗi. Ana nan, ana nan, ana nan. Dama idan ina so in ɗan samu ɗan bayani mai ɗan ƙwari, nakan sai kaza ta, ni ma biyayya nake yi. Zan sai kaza ta a mai farfesu, ko in ɗan je in ɗan yi ba da hadiya, ko in yi kaza kaza haka. Wani lokacin mun yi karatu ba zan nemi wannan abun ba, sai daga baya in ce to ai kaza, sai a ce mun eh ga inda kaza ki, ga inda kaza yake. Sai na ce daga ta malam, kwanaki kayi bayani, kuma in za mu yi karatu ko matan shi ɗaki ba sa zama, su sun sani ma in na shigo fita suke. Kallon ki ma kawai zai yi.
Ka faɗi wannan ku.
Ni da shi za mu zauna, duk abin da zai gama bai gama a gaban kowa wallahi. Muna zauna haka muna magana, sai na kawo, kaga da na gaya mashi cewa ya bani wannan addu'o'in, sai da ya kalle ni ƙir da ido haka, ya gyara zama ya kalle ni, ya ce yaron ya shiro makirci. Da na nemi wannan ya bani wannan aikin, sai da ya gyara zama ya kalle ni, Mustapha, na sun koyar da kai tanin me tanin me, sai ce mun to za mu yi magana. Bai bani wannan aikin ba, Aminu, sai kusan gab da rasuwar shi.
Allah sarki.
Bai kuma fito kai tsaye ba, sai da irin aka ɗauki tsawon lokaci, an fi shekara. Bai ce mu komai ba. Amma na riga na riƙe abin da ya faɗa a karatun da suka yi. Ana nan an fi shekara bai ƙara ce mu uffan ba. Sai wata ne ce min idan akwai wasu biyan buƙatu da kake nema a wurin Allah, to ga yanda zaka roƙi Allah kanka, zaka roƙi Allah kanka, zaka roƙi Allah kanka, Allah ya maka.
Da ya gaya mu haka, kaga na riga na san ga abin da ya faɗa. Bai ce in sa suna wani ko in nema in je wani ba, sai ce ka nema a wajen Allah, Allah zai maka. Amma wallahi Aminu, tun da ya bani wannan aikin yana nan a ajiye har ya koma ga Allah, wallahi ban taɓa yi ma wani ba. Dalili, ya ce shi ma bai taɓa yi ba. Ka fahimta? Tunda bai taɓa yi ba, dan me zan yi nima? Na ɗauki shekaru tun ina ɗan ƙarami na. Ni kaga yanzu da idan na zauna, in banda yanzu ban san me yasa ba. Idan na zauna da, in akwai maciji a nan zan gaya maka.
Kawai?
Wallahi zan gaya maka.
Ko yana ɓoye?
Wallahi zan gaya maka. Idan akwai maciji a cikin nan ɗakin zan gaya maka in ce kai, saboda zan riƙa jin warin shi ne. Ka fahimta? Akwai shekarar da na je wani biki da aka yi a nan Ramat Road. Da na je wurin bikin da daddare, wajen misalin ƙarfe 9n dare na je wurin. So ina zuwa ina son yin alwala, sai na samu wani mai, na fito daga gida haka, na samu wani mai ɗan kiosk haka a waje, irin kaman buzaye nan da ke zama suna gadin gida. Sai ce da Allah ina so in ɗan kama ruwa, ina zan shiga? Sai ce min in shiga wani kango a nan. So kangon har da gate, amma duk ciyayi ne a cikin kangon, cikin duhu. Aminu, ina shiga sai na fito da gudu. A guje na fito cikin duhun nan. Na ce mashi, "Haba malam." Na ce, "Ya ka san da macizai a nan wurin ka tura ni a ciki?" Wai ya ce min, wai aka yi na sani? Na ce, "Aka yi na sani? Ya za ka gaya min in shiga? Wai aka yi na sani?"
Wa ya ma sani?
Ya, wallahi ya sani. Wai ka sa abin baƙin ciki? Wai sai ya biyo ni yana neman alfarma in taimaka mishi.
Bayan ya maka mugunta da?
Eh. Ban ce mai komai ba, fitsarin ma ya koma.
A dama ai ɗaukewa
kuma Allah ya jarabce ni da tsoron maciji, kana ganin wurin.
Ai kamar ni na haka.
Kuma wallahi Aminu, ina da maganin maciji.
To wallahi ni ko an yanke mishi kai, in ka gita aure ba zan iya wucewa.
Ba zan iya taɓa shi ba kama ni ba, amma ina tsoron shi, amma kuma alhamdulillah an ba mu sirrin shi. Ka fahimta? So ire-iren wannan abubuwan haka, saboda lokacin gidanmu, ka san muna daga can ƙasa haka, a lokacin nan shekarun baya, kusa da gonaki muke haka, zaka har gidanmu zaka ga macizai a cikin gidanmu. So akwai wani magani da mahaifina ke bani ina sha. Yakan ɗauko maganin ya bani a ruwa ya ce in sha, in zan sha ya ce in ɗauke numfashi na. In na ɗauke numfashi na na gama, sai in shanye, ban yi numfashi ba. Sannan sai ya ce min kar in kuskura duk abin da aka naɗa shi ya gammo kar in zauna a kan shi. Sannan duk abin da nake ci in ya faɗi ƙasa, kada in hura shi. In zan iya ci ɗauka kakkaɓe, ban ci ba kawai in bar shi. Kawai abin da ke Zan iya kakkaɓewa.
Amma kana iya kakkaɓewa?
Amma bai ce ba, haka kawai ke bari na. Tun ina firamare nake shan wannan abu, na yi shekara ya fi 10 ina sha. To wata rana na je gida can ƙauyen mu, ka san mu 'yan Magaji Wanda ne. Eh, can kauce Tumburkai. Yawwa. A, ba san Tumburkai ba?
Ban sani ba.
Allah da Allah ka bari, ai mu 'yan To daga Tumburkai, ai mu 'yan Ɗandume ne.
Gashi ni kuma Bakatsine ne.
Eh. So da na je Magaji Mani can, ku 'yan Mani, a ku ƙauyawa ne, mu ga mai Magaji Wando.
Mu 'yan Mani ne.
Kana ji, da ya je ina zuwa sai ƙanin mahaifina sai ya ce, "Kai, gidanku akwai maciji da yawa." Sai mu gidanmu yadda ka san muna ganin ƙadangaru mun saba haka muke ganin macizai wallahi.
Subhanallah. Wallahi. A'a, to ya kamata kai ka daina jin tsoron sa yayin tunda abin da ke ake
Ai sharrin shi ne, dafi ne ai. Kuma sannan shi mahaifina da ke bani maganin sai kuma yana tsoratar da ni da shi. Ka ji ne samun tsoron kenan.
Gaskiya.
Saboda wurin kama shi zaka kama iska. To gudun kada ka kamo iska.
Gwanda sa maka tsoron shi.
Shi ne ake sa ma tsoron shi. Shikenan na je gida sai ƙanin mahaifina sai ya ce, "Bari in baka maganin maciji domin na san gidanku akwai macizai." Sai ya ɗauko wannan maganin da na fi shekara 10 ina sha. Sai ya kaɗa min shi sai ya bani, sai ya ce, "Ɗauke numfashinka." A'a, irin karatun da ake min a da. Ɗauke numfashin shi sai sha. Sai ce mun, "Kar ka hau kan gammo. Duk abin da aka naɗa ka hau kan shi. Sannan abin ka ya faɗi kar ka hure shi. Ka kakkaɓe ka ci, in ba ka ci ba ka bar shi."
Ko da waya ce aka nannaɗa. Ka je shagon sai da wayoyi ga su
Eh, an nan da to kar ka zauna kan gammo. Duk abin da aka naɗa dai, kar ka zauna kan shi. Sai na ce, "Ai wannan maganin malam na bani ina sha tun da daɗewa." Sai ce, "Ai ba zai gaya maka maganin menene ba. Kada ka je ka yi wauta."
Kar ai ka sha maganin shi ka bar ka shi. Amma akwai wasu 'yan seed haka da ake ba mu ana cewa shi ma maganin maciji.
Eh, ai magungunan kala kala ne, Aminu. Shikenan na ce mai to. Ya ce amma ko ka je kar ka gaya mishi. To ni kuma dawo wataran da ya bani sai ce mishi da na je gida baba ya bani na sha. Sai ce in na ji ka kama maciji zan saba maka. To Allah ya sa mun tsoron maciji fiye da tsammaninka. Wata shekara ba zan manta ba, kamar na gaya maka, wata rana zan zagaya bayan gidan mu in sare ciyayi. Na sa, ka san na yi cadet. Na yi cadet a da haka, muna sa uniform sojoji da sauransu, school cadet kowa ya san shi a lokacin nan.
Zan zagaya bayan sare ciyayi, na sa boot ɗin soja a ƙafata, na sa uniform ɗin soja, na sa wando na ɗaure. Na kama katanga, na ɗauko maganin macijin, na jiƙa shi a ruwa, na shashafa shi a jikina. Kawai na haura ta katanga. Officer in charge. Pim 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 pim, ina ina share ina fitiki.
Kana ta
Can Aminu, sai na ji sakakakaka haka wallahi. Sai na natsu, sai na ɗan waiga haka, na waiga, na waiga, ban ga komai ba. Sai na ci gaba, pim pim pim, ina sare ciyayin nan, ina matsawa, macijin yana jin warin wannan maganin a jikina, yana gudu.
Yana
A in kana shan maganin yana bin jikinka ne. Kuma gashi kuma na shafa, kuma dama akwai a jikina. Sai ina sara, sai in ji motsi cikin ciyawa sakakaka haka.
Yana matsawa shi.
Saboda akwai busassun ciyayi a ƙasa. Yana matsawa, ina ƙara matsawa ni kuma. Can da Allah ya nuna macijin na, Aminu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san Allah, macijin na ya fi kaurin wannan abu. Me magana wannan kaurin microphone ɗin?
Kamar ta kai hannu na ƙarami ne dai.
Sanƙame mai dogo. Wallahi da ido na ya ga wannan macijin, ni dai abin da na ji ana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai na ji ana cewa na suma.
Ha?
Ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baka irin nawa ba kenan. Ni ai da na gan shi kawai, yadda na gan shi haka a guje, ni ma na yo baya a guje.
Kai kana magana kai baya kai a guje. Ni fa kaka manta katanga na haura na je wurin nake aikin, amma sai a sama sama nake ji ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an tare a kaina, iyaye na mata.
Lokacin kawai baka san sai kai ɗauke wuta.
Wani ɗauke wuta? Tambayan da zaka yi, mutumin da ya haura katanga yana can baya yana sare ciyawa, ya aka yi gashi a cikin ana inna lillahi ya suma? Idan ka tambaye a shek akramaka Allah mai maganin maciji, Malam Mustapha.
Amma ina zuwa, me yasa haka yake faruwa? Ya taɓa faruwa da ni haka shi ma. A kwatas wuraren ƙarfe da yake irin ba ma bacci da wuri haka, da mu da matan gidan haka. Za a zo irin da yake lokacin irin ABG ne, irin abin ana kallon irin su Sky One, Sky Movies da sauransu, wannan channel channel ɗin da haka.
Satellite da sauransu.
Kawai to mun gama kenan, ita uwar gidan za ta kwanta, da yake ranar kwanan amarya ne haka.
Na wurin mahaifinka kenan?
A nan gidan Alhaji Nuhu Marigayi, Allah ji kanshi da rahama.
Na gane, amin ya Allah.
To wallahi ta za ta wuce ta corridor kenan. Kawai sai ta ga maciji ya mata haka.
Subhanallah.
Ta dawo a guje ta ce ga maciji. To a gani na ga lokacin ta wuce ƙofa za ta fita, ta fita waje. Amma da aka yi waje sai kuma ta je ta gani a can waje.
Ka riga ta wucewa.
Wani ke na ga ta ƙofa, ita ba ta san ta bani a baya.
Amma aka gaje can.
Kuma tana gab da ƙofa, amma kuma tana fitowa waje sai ta gani a waje.
La ilaha illallah.
Ta ce aka yi wace, wallahi ba sai da aka yi ba.
Ai Aminu, maciji shi umin abu ne.
Wallahi to Allah sa akwai masu gadin quarters da sauransu, aka kira su, suka shiga, aka je aka ɗauko shi.
Sai kashe Ba a son kashewa ma.
Wallahi aka kashe da daddare wurin ƙarfe 2n dare ba. Ƙarfe 2n dare.
Akwai su. To ka gani, in ka tambaye ni ya aka yi na hawar katanga na faɗo, wallahi ban sani ba. Ni dai na san na ga macijin haka ido da ido, shimfiɗe a kwance. Ganin shi na san na gan shi, amma abin da na ji kawai inna lillahi, na suma. Sai da na farfaɗo na ga ta wandan kaki na ta ciki duk jini. Ashe wai katangan na kama na faɗo cikin gida.
Ko baka ma san kai ba.
Ina na san ma na yi. Na ga wannan macijin aka na ce inna lillahi, kawai ana lillahi, na ce na zauna na farko na kalli kowa da kowa haka. Aka ce me ya faru? Sannan ba su ba a san abin da na gani a waje. To shi ya gudu, ni ma na gudu. Ka fahimta? Ka san maganin maciji, Aminu? Ka nemo in haɗa maka. Ka je ku ci da yara a gida da iyali da miyan kuka. Mai buƙatan a haɗa mashi kuma sai zo ya biya ni kuɗi, sai in haɗa mashi. Ka fahimta?
Kuma sannan akwai wani maganin maciji shi ma da na haɗa. Amma na'ura ce.
Wani na'ura ne ko?
Na'ura ce. Mun taɓa, an taɓa wannan gidan TV sun taɓa kira na muka interview da su, a nuna yadda yake.
Yanda ake yi.
Eh, ina ganin yana ma nan ofisin. Ina ganin nan gaba ka tuna mun sake zama.
Ɗauko shi. To sai
Eh, zan ɗauko suna mu haka. So shi ana saka shi a jikin soakaway ne.
To.
In ka saka shi pipe ne. To za ga ko mun kaurin abu zai iya wucewa ta ɗaya ɓangaren, amma ta ɗaya ɓangaren ko Ko abin nan fensir ka sa ko tsinken ashana ka saka ba zai iya wucewa ba.
Zai wuce ba. Ba zai shiga ba. So ba abin da zai shigo maka ciki.
Ba abu zai shigo, amma kuma zai Eh, abin da sa muka yi design din shi haka, ka san wasu mata sukan saka pad haka shi a yi flushing din shi, to kada ya je blocking wuri.
Zai fita. A cikin kaga zai fita.
So ga duk irin wannan za ga ma an saka roba ruwa babba ta wuce.
Amma shigowa zai ba.
Amma kuma shigowa a kuma kanta kuma ba zai wuto ba, eh.
Ka san
Ni na kirkiro wannan abu kuma har yanzu ban ga wanda ya yi irin shi ba.
To, Alhamdulillah. Ya kamata ka yi su da yawa sai mu tallan su.
To shi kenan.
Akwai wani bawan Allah a nan Kaduna, ana kiran shi Alhaji Awalu ko Malam Awal mai kama maciji. Bawan Allah na Allah ya ba shi baiwa ta kama maciji.
Shine mutumin da zai kama maka maciji yanzu nan, zai yi addu'a ya tofa mashi, ba zai ƙara motsi ba.
Ya zo gidana ya cire mu wasu macizai.
Ka san ko da DIT mun gayyace shi. Akwai lokacin da ya zo a gidana, nima maciji ya zo a lokacin ina can 'yan tukwane. Wani maciji yana ta min barazana a gida, yana firgita min iyali. Shi ya zo ya kama macijin nan, ran da na idan nan da ina zaune a gida, mata ta ce min ta ga ana cire, ana zara wayar wuta, in maza in fita ta bayan leƙa gani. Na leƙa ban ga kowa ba, ashe wucewa maciji ta gani suru haka.
Ce ta aza ko wai
Ta ɗauka wayar wuta ake ja ta wani wuri a silin haka. Sai gashi wata Allah ya bayyana da shi ƙarara. Da Malam Awal mai kama macijin nan ya zo cire macijin nan, na gashi, na ce, "Awal, in maciji," saboda yana tun macijin yana da tsawo ya fito da shi, har ya dinga jan shi, Awal na ja yana ja, macijin na shiga ciki yana. Na ce, "Idan macijin nan, Awal, ya koma cikin ɗakin nan ta silin, wallahi na bar gidan nan kenan. Ka aje magana ba ina da wani maganin maciji."
Kuna da bishiya a kusa da wurin ko?
Ba bishiya ai, kwata ne.
A to mu Ai saboda bishiyar ne ya sa mu ma ya taɓa shiga mana.
Yake shigowa.
Mata na ta ga dan bindi haka ya fito ta sun lake irin musulun irin wanda ake mun jajjonawa ɗin nan ne.
Eh, na gane.
Ka gane, tun akwai ɗaya dan bar gap haka. Sai ta ce mu macijin shi ba wani bindin kadangare ne. Can an jima sai ya zo ya tsawo.
Ya zuwa yawa.
Ya ƙara tsawo.
Kaga tsawon shi da ya fi na
Shi ka yi muka zuwa tsawon shi.
Ai da kun fusgo shi a ce ja'iri.
Shi da wala aka kira Awwal ɗin ya zo ya cire shi.
Ya cire shi.
Na biyu kuma da zan koma wani gida, shi ma aka kira shi ya zo, yake ana ta zargin akwai macizai a gidan, tsohon gida ne ya daɗe ba shiga ba a nan kwatas. To shi ma Awwal ɗin muka sake kiran shi da ya zo. Akwai hotunan ma in ba abin da ba zan ba su saka wa mutane inda har na nemo su. Za ga ɗayan ma da riƙe ya riƙe shi a haka, amma bindin Yana abin nan a ƙasa babba sosai.
tsawo. Yana ƙasa. To kaga irin wa'annan macizan shu'umai ne. Shi Awal ɗin akwai ta shekara ba zan manta ba. Muna DITV, macizai a cikin yaran ɗakin Khalifa Baba Ahmad muka je kamo. Dan ma ni ina tsaye haka ma ta ɗauka dai muga abin da zai faru, ashe inda nake a tsaye macijin na ƙasan gado inda na tsaya.
A'a.
Wallahi.
To fa.
Sai can daga baya ya leƙa ya gashi, ya dinga mashi fito yana kira da ya kaka macizan. Da ya zo da su ya baje su a reception ɗin mu haka na office, sai ya sa waya yana ɗaukan macizan, duk sun fasa kai. Sai pap ɗaya sai ya sare shi a hannu.
A'a, shi da kanshi.
Wallahi. Sai ya kalla ya dariya, jini ya fito haka, sai ya dariya. Ya ƙara haska macijin da kyau. Shi ya san me ya gani. Sai ya ce mana yana zuwa, ya je gida ya dawo ya ce mana ba zan mutu ba insha Allah.
Ya bar muku su a wurin?
A'a, ba muna hauka ne ya sa buhu.
Yawwa.
Ya je ya dawo. Ka fahimta? Shikenan magana ta wuce. Ya ce min kawai zai je bayan gida ne, shikenan abin ya wuce. Yau yana da shirin in ka je za gidan shi akwai inda yake da macizan ma ga suna azube. Ya tara su.
Haka aka ce, ana ga lokacin kun taɓa fira da su a abin ai ga su nan suna yawo haka yara kuma suna.
To Na taɓa tambaye shi wace irin nasara ya taɓa samu a rayuwa, sai ya ban labarin akwai wani mutum da ɗan shi ya zo hutu nan. Da ɗan ya zo hutu daga ƙasar waje, babban mutum ne. To akwai irin gidaje, kasa akwai gidaje a wadace. Sai ya tafi gidan baban nashi, irin babban gida a can GRA. Ya je bayi ya tsuguna, kawai maciji ne sai ya sari yaron nan.
Subhanallah.
Ko a bayan gida ne ko a cikin ɗaki, na manta, ya sare shi. To shine aka kira shi ya zo ya bashi magani da sauransu yaron. To shine mutum ya ga me ya kamata ya mashi. Wai akwai ɗan zagaya da shi da ya ga duniya. Fitar da shi waje. Sannan aka bashi wani babban gida a nan GRA da sauran aka yi. Shi ne abin da ce maka zai gaya ma cewa ɗaya daga cikin nasarorin da ya samu a aiki, saboda mutumin ya ji daɗin taimakon da ya ma rayuwar ɗan shi.
Masha Allah.
Akwai wani malamin addinin Kirista ma da mace ya taɓa saran shi, ya tsuguna a bayan gida, ya sare shi a gaban shi haka, amma kamar ina ganin ya mutu mutumin.
Eh, ga ta mata ma da ita ma bai kai shekara 5 ba yanzu ko 7 ne ita ma.
Na Kinkinau?
A nan Barna ne ko ina ne, ita ma da safe haka. Ta je Eh, ita ma Allah dai ya yi ajalinta a
Kinkinau ma ya faru a Kinkinau. To kaga irin wannan ya kamata Malam Awal ya sake bayyana mana abin da kenan, saboda nashi da dama ni na sai an biya ni zan ba da. Ka gane? Haka yin turare ana sha haka da sauransu a haɗa wannan.
Amma an ce in ka aka nika tafarnuwa kai kana yi flushing da shi.
To bari in baka misali. Kwanaki mun kama wani maciji, ko wani abokin mu ya kama maciji. Dama an ce ana sa wasu abubuwa a ciki. Wallahi abin da zai baka tsoro, ga maciji na aka sa shi wata ƙatuwar kwalba. Na ce to ku tsaya mu gwada ilimi. Ni ba zan sa hannuna ba. Amma shi wanda ya kamo, na ce ga yanda za ka yi, sa shi a cikin kwalban nan, zuba mai gishiri. Wallahi muka zuba gishiri, muka zuba gishiri, macijin nan yana kallon mu kira a cikin kwalba.
Bai ma san ana yi ba.
Na ce a ƙara bunkuɗa mai gishirin nan, wallahi ba abin da ya yi. Duk wata azabar duniya muka yi, macijin nan bai mutu ba.
To ba maciji ba ne.
Sannan a sai aka ɗauko wani chemical daga cikin kayayyakin da ake sayowa haka, wannan ka biya ni zan gaya ma sunan shi, muka ce zuba mai a ciki. Wallahi shi ya kashe shi a kwalban nan.
Acid ko?
A ba acid bane.
Acid ma an ce yana ci musu Eh, sanda ma ya ci mutuncin mutum balantana
To acid dama wannan dole ci mutuncin shi. Fahimta? Yawwa, balantana maciji. So ana sa wannan. Akwai macijin daga irin macen da ke shigowa cikin gidanmu. Ya shigo muka gan shi, dama na gama gidanmu kamar kadangaru muke ganin macizai. Da an ga wannan ce la ga wancan, la ga wancan. Tun muna ƙananan yara. Ya zo wani rami haka a cikin gidanmu haka, jikin bango haka a ƙasa, wata marmara ta fita a wurin, to ramin sai ya shiga ya kwanta a wurin. Muka ga maciji ne shimfiɗeɗe. Mahaifinmu baya nan. Muka zo wurin, na ɗauko tsumma na tura mashi. Farko na ɗauko wannan garin maganin na watsa mashi, bai tashi ba. Na ibo rushi na sa, na tura sanda, na kunna wuta, ta gama ci, rushin wannan magani ya gama shaƙewa, bai gudu ba. Na ce kaga wannan maciji taurin kai. Na ɗauko tsumma na kunna wuta na tura mai a cikin ramin, tsumman ya gama ƙonewa kaf, ya hau kan tokar ya kwanta. Ye, saboda ƙuruciya da rashin hankali a lokacin nan, kaga macijin da ya ƙi tashi. Na sake dawo muka ɗauko ƙashi muka ƙona mashi, ya gama ƙonewa rimas yana cikin ramin.
Duk abubuwan da ake magana ɗin
Eh, bai tashi ba. Ƙarshe na ɗauko tafarnuwa mungula mungula muka ɓare, muka dinga jiba, dinga cin ta ɗaya bayan ɗaya, yana cin ta. Wannan macijin bari malam na ma gaya malam, ma gaya malam. So haka suke shigo mana gida. Akwai shekaran da muka zaga bayan layin mu haka, wani fili gaba da gidan mahaifina, wanda a yanzu nan ne na gina gida nake zaune a wurin. To wannan filin sai muka ga maciji an kashe shi a wurin. Mu ba mu kashe shi ba, amma an datse mai kai. Sai muka ɗauko shimfiɗeɗe haka, sai muka shigo da shi cikin gidanmu, ma ta wasa da shi. Da yamma wajen ƙarfe 5 zuwa 6, sai ga irin wannan macijin ya faɗo cikin gidanmu, yana huci, yana fesar da miyau, yana fitar da harshe.
Irin shi.
Wallahi irin su ɗaya da wanda muka tsinta.
Ba maki yan biyu ne ko kuma uwa ko uba ko miji.
ko aka ce ko mata ko waye ko waye ya zo. Mata suka taru, aka je gaban shi aka tsuguna, ya shiga. Muna da bayika guda biyu haka. Ya je bayika, in ka je nan bayin sai ki sululu, sai ya fita can, sai shiga wancan bayin. In ka dana ka gashi a nan ya shigo maka.
Ya hana mutane shiga bai.
Ba ma gaba ɗaya ba mai shiga, malam ne kawai yake shiga. Matan gida zai su faɗi gaban shi, bawan Allah ka yi haƙuri, yara ne, yara ne, ka yi haƙuri. Ana waya shi yana jin magana. Ka san maciji na ji sosai fiye da tsammanin ka.
Amma yana jin yaren Hausan ko kuri?
A to ai ba haushe ne, tana gidan mu gashi. Yara ne, ka yi haƙuri. Aka dinga, macijin nan bai bari ba. Da malam ya dawo gida.
Amma bai cutar da kowa ba.
Ina za mu tsaya ma mu ga mu? Ina baka labarin na 80s ne ba. Da malam ya dawo gida zaka nemi shi ka rasa.
Kuma.
An ba malam labarin macijin ne, ce ƙarya ne, ba macijin da zai mashi wannan abu a gidan shi.
Shi dai bai gani ba.
Ce wallahi akwai. To sai ƙarshe matan suka ce mai to ka lura da bayukan nan guda biyu, gida da yara da yawa, a ce bayi in kai wanka ka fita a bushe Ka gashi a bushe, sai kana gashi kai zaka ƙara jika shi.
Ba mai sake shiga.
To daga nan ne sai yadda in ya fita aiki da safe zai dawo ƙarfe 2. Ka ko ya fita ya bar bayi ya dawo biyu, dole zai bushe. Ya ce to ranar da daddare ya dawo an yi sallar isha'i, sai ya ce Mustapha zo mu je. Ni duk wanda abu dai ni ake sa a gaba. Malam ya gaba gaba, na dinga faɗuwa. A raina na ce shi malam bai taba ganin macijin nan ba. Ka fahimta? Ni na san macijin, kuma wannan fitinan ma da wannan masifan mu muka kirkiro ta. So macijin nan ma an ran shi ba cikin wa zai huce.
Hakan ku.
Kaina.
Kuma ai ba ku san wanda ya ba, ku dai kawai.
Mu ba mu kawo gidanmu ba. Malam ya gaba ya ce mun zo mu je da daddare, da bishi a baya. Ina tafiya gaba na dakan uku uku, dakan uku uku, dakan uku uku. Muka shiga cikin, kawai muna zuwa da wata sanda a hannun shi, kawai ya fada cikin bayin.
Ya mame shi.
Ya shiga, ina macijin ma yake? Ni da malam ya shiga yana daga can, ni na bashi tazara mai tsawo daga baya. In na ji ya riƙe shi,
A'a.
in tsaya yi mai malam Aminu bayan ni na san macijin. Na ce maka a raina ina tunanin cewa shi bai ga macijin bane, wataƙila inda ya ga macijin da bai shiga ba. Kawai ya shiga bayin nan da sanda a hannun shi, yadda kisilin ɗin saman bayin. Ya ce na ji labarin cin mutuncin da kake ma iyalai na a gidan nan, na ji labarin abin da kake ma iyalai na a gidan. Wallahi billahi, ya rantsuwa su uku, idan na sake jin labarin an ce an yanka a gidan nan, wallahi sai na kama ka na yanka ka gunduwa gunduwa, an sa ka a me gidan nan ko wani yaro ya ci naman ka. Ka ji abin da na gaya ma? Yana wannan kashe din fa, ni gaba na dadas dadas, gaba na faɗuwa. Muna yana gamawa ya fito, muka Tun daga ranar ban ƙara ganin macijin nan ba wallahi.
Ya ɓace.
Tun daga wannan ranar, tun 80s, wallahi ba mu ƙara ganin macijin nan ba. So maciji shu'umin abu ne, shu'umi ne fiye da tsammanin ka.
Sosai.
Shi yasa yake da kyau masu ba da shawara ke cewa ko wurin tsuguna a bayi ko a riƙa kula, a riƙa sa ido. So wannan bayanin kenan. Na ɗauko maka bayani can baya wurin wannan mutumin nan, ba adare ba, mai sunan su masu gadin da na baka labari. Me sunan su?
Ah, ba abin nan ne, ba riƙe sunan.
Buzaye na ce maka.
Buzaye, eh.
Yawwa, buzaye. Na baka labarin na shiga gida, na je biki, ya ce in shiga bayi, na kuma ce maka in shiga wannan, na fito. Na kuma baka labarin cewa ina jin ƙanshin maciji a da idan na zauna, da kuma abin da ya kawo maganar shu'umanci na maciji kenan. So mu koma can baya, maganar da muke faɗa, Aminu. Duk lokacin da aka ce yau kana mu'amala da mutane, to mutane ya zamana cewa suna neman abin da ke da amfani a wurinka, ka taimaka masu, ba kai ka kalli cewa ya kamata ka yi masu kaza ba. Idan ka kai musu wannan abin, ba shi da fa'ida a idonsu.
Sosai.
Mafi akasarin mutane haka suke. Bai da amfani a wurinsu, gara zo su nema sai ka yi masu. Saboda abin da ɗauko wannan maganan, magana ce a can baya da muka ɗauko ta, har na baka bayanin Bafulatani, abin da ya bamu kundin shi, na baka labarin kundin gidan kowa, na baka labarin cewa kowa da inda yake. Wani ya gaji ilimin boko ne tsantsa, in yana ma turanci ne ka sa a cikin Ingila aka haife shi.
Sosai.
Wani ya gaji larabci ne zalla. Wani ya gaji sana'ar mahaifin shi ta kasuwanci.
Sosai, ko ƙira, ko wani sana'o'i.
Wani ba yawwa kira kowa ya kuma ta rufa masa asiri.
Kafinta, ga su nan.
Har ma ya juya ta zama ta zamani, ba irin yadda ake a da ba. Yanzu akwai wani, za ga wani tela ne na fitar hankali ya ma ɗinki. Idan ka duba mahaifin shi a baya tela ne, amma na mutanen da na lokacin.
Sosai kuwa.
Amma shi yanzu ya gada, ya zamanantar da abu.
Ya abin nan, modernizing ɗinta.
Ka fahimta? Saboda haka abin da ya kawo wannan magana kenan. Me ya kawo wannan maganar shine, idan kana da ilimin boko, ka ji an ce an yi asiri ko an yi tsafi, ka tsaya ka bambanta me ake nufi. Wannan bayanin shi ɗauko wannan magana mai tsawo da muka shiga. Saboda haka ka ba da haƙuri, mun ba da haƙuri, wanda muka ɓata mashi rai, don Allah ya yi haƙuri, ba da manufa ba, ba da niyyar cutarwa ba, kuma ba an kawo magana an ce tsafi ko ana tsafi ba. Abin da muka yi magana shine malamai su tsaya matsayinsu a malamai. Har na ba da misali da lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi, na ce maka la yastadi'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aganiya amina ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna nasa ilhafa. Na baka wannan misali a wancan lokaci. Malamai ga yadda Allah ya kwatanta su, ga yadda suke. Saboda idan ka tsaya matsayinka na magada annabawa, to za ka more ma rayuwarka yadda ya kamata. Waɗanda ba su yi imani da manzon Allah ba cewa suke: mali hazar rasulu ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq, laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nazira aw takunu lahu jannatu ya'kulu minha. So qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashhura, unzur kayfa darabu laka al-amsal fadallu fala yastati'una sabila, tabarakallazi in sha'a ja'ala laka khayrun min zalika jannatun tajri min tahtiha al-anharu wa yaj'al laka qusura, bal kazzabu bisa'a wa atadna liman kazzaba bisa'ati sa'ira. Manzon Allah yana kasuwanci, yana siye, yana siyarwa, har waɗanda ba su imani sai su ce mali hazar rasul ya kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Wani irin manzon Allah ne wannan, yana cewa shi manzon Allah ne kuma yana siye da siyarwa, ya ci abinci, je kasuwanci, ya siyarwa. Me yasa Allah bai mai kaza, bai mai kaza, bai mai kaza ba? Ka fahimta? Manzon Allah baya maula, baya bara. Allah ya ce wajadaka ailan fa agna. Haka Allah ya faɗa. Aka zo gidan manzon Allah ma a ci abinci. To kai da kake koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ka tsaya matsayinka na malami, ka riƙe mutuncinka. Idan mutum na neman fatawa ta addini, ya zo gabanka. Idan kai ba irin Mustapha ba ne, ɗan karan kaɗa miyan mabiyin malamai ko mabiyin mabiyin malaman mai ansan kuɗin fatawa, kai zaka ba da fatawa ba ko sisi, to tsaya inda kake, a zo a nemi fatawa a hannunka. Malam, eh, kaza kaza kaza, eh, ga yanda yake, ga yanda yake. Wanda ya ga Allah ya ga annabi ɗauka ya baka, gashi, ba za ka tambaya ba. Dama Allah ya ce su la yas'aluna nasa ilhafa, ba su tambaye mutane ko da ɗan abin da ya shafi irin wannan abin na cikin dabino, sai ɗan a'a, ba sa wannan, sun kame. Amma za ga sun sa manyan kaya, sun sa sutura mai kyau, sun yi tsafta, suna kama kansu, ba sa wannan barace baracen. Idan ka ga malamin addini Kowane irin malami da Allah ya bashi ilimi yana bara, yana ƙasƙantar da kanshi, to kai bincike akan wannan, domin Allah baya wulaƙanta addininsa, ko kuma Allah bai wulaƙanta addininsa ba. Saboda haka babu yanda zaka riƙe addinin Allah ka wulaƙanta, babu. Duk inda ka fara wani abu na almajiranci, sai Allah ɗauka darajarka in ka tsara Allah. Saboda haka abin da muke so, mutane su riƙe Allah, su ji tsoron Allah, su bauta ma Allah gwargwado, domin akwai ranar da za su koma ga Allah. Wannan damar da Allah ya bamu dama ce wadda muke da ita ta neman gafarar Ubangijinmu. Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Idan ka kasance a rayuwar nan, rayuwar da muka samu na numfashinmu a yanzu, jiya, ɗazun, gobe, anjima, wasu sun koma ga Allah, ya kira su. Saboda haka mu ma za mu je. Ba mun fi su dabara ba ne.
Lokaci.
Lokaci ne. Walan yu'akkirallahu nafsan iza jaa ajaluha. Saboda haka Allah ba zai jinkirta maka ba idan lokaci riga ya kai. Duk wani magiyar da zaka yi, ya Allah, sai ka mutu. Ka kalli yadda Allah ya halicce ka da jini da tsoka da ɓargo da jijiya da ruwa da me da me da sauransu, haka Allah yi ka.
Wata mutuwa ma ko san babu.
Babu.
So nawa mutane kamar mutane ci magana yanzu, akwai wanda suke sa magana kamar da ke magana yanzu, kawai shikenan kawai.
Ya tafi.
Ya ɓangare, ba ciwo ba komai.
Wata baiwa Allah muna tare da ita, idan muka dan shafa mu da ko sisi, ka san ma'aikatan sai bari mu ji a dan yi balancing wani labari. Alo malama, kina kusa? Da Allah ki mana bayani. Wata malama haƙuri ce, mutu ne kirki malam, mutu ne kirki. To duk inda ka je ko dan tattauna, dan salalin nan sai ta miƙa maka, sai ka dawo ka kayi balance ɗin labarinka. Baiwa Allah nan ta tara ɗalibai, ta koyar da su sana'o'i da sauransu. Ranar da za a yaye ɗaliban nan, ta yi taro a masallacin Sultan Bello, an cika masallaci, ɗaliban da za a yaye sun zo sun cika masallaci. Za ka ga ta kullum cikin hijabi take, kamilan mata ce. Ta zo tana ga ɗaliban an tara, malamai an haɗu, manyan mutane an haɗu. Baiwa Allah nan ta riƙe microphone, ta fara bayani da Turanci, daga ciki tana karanto kalmar shahada. Take mala'ika mutuwa ya ce mata, "Bismillah." In na kalli bidiyon nan cikin mummunan tashi hankali nake. A nan baiwa Allah nan kawai da kalmar shahada kawai ta tashi ta faɗa wurin ta mutu. Ta tara mutane a masallacin Sultan Bello. A masallacin aka yi mata taron da tema jama'an nan, a nan aka yi mata wanka, sai makabarta.
Ashe duk ta tara wanda za su mata jana'iza ne.
Rasulullah. Kai, yaushe ƙasar ranka zai fita?
Kage ta wani Allah ya bata.
Yaushe ƙasar ranka zai fita? Yanzu kwanan da muka samu wata mutuwa mai taɓa zuciya, mai tada hankali. Wani bawan Allah a cikin wadanmu nan, ana ce mashi Ali Ƙaura. Mutuwan nan ta girgiza Tudun Wada fiye da tsammaninka. Wallahi an haɗa a makabarta, su ma sun kasa tafiya. Duk wanda aka kira aka ce Ali Ƙaura ya rasu, sai ya ce a garin yaya, irin ka gane ka ba faɗi magana ma da bata dace, kana mamaki.
Eh, ka sa akwai wanda za a faɗa a maka rasuwan ka ga cewa irin kamar irin su dama fa ba za su abin nan Bane.
ba su mutu.
Eh, ba wai abin nan ɗan adam ne.
Eh, yaro ne matashi, kuma a daidai lokacin da ke tafi da ka gane, la haula wala quwwata illa billah. Yau kwanan shi 3 a kabari da rasuwan shi, kwana 3 yau, ya rasu ranar Alhamis.
Allah ji kanshi da rahama.
To saboda, amin ya Allah. To saboda haka kai da kake ganin ka a raye, ka ji tsoron Allah.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.